'Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa na lafiya. So kamar yadda ku sani, an yi sabon update akan TapSwap, a duba da yanzu sun ce a yi connecting na wallet. So kwanaki sun yi magana akan a yi connecting na Solana wallet, suka zo suka canza blockchain suka mai da shi Ton blockchain. So a yanzu sun ce a yi connecting da Ton wallet. So abin da za ka yi shine, ɗan uwa, wannan bidiyon namu zai ɗan yi bayani akan abu biyu: da yadda mutum zai ajiye passphrase ɗin shi da kuma yadda za ka yi connecting na Ton wallet. In ba ku mance ba, TapSwap sun ce za su yi launching a Q3, a cikin Q3. Kamar yadda ku sani kuma, Q3 wa'annan watannin ne da July da August sai September. So cikin wa'annan watannin muna sa ran insha Allah a yi listing na shi Avacoin, na shi TapSwap, sorry, kun san da yake Avacoin ɗin na kan baki na wallahi sosai. So na TapSwap. So abin da mutum zai shi ne yanzu, kada ka mance da Allah ka danna mana subscribe, sannan ka yi like ɗin wannan bidiyon, ka yi share ɗinsa ma 'yan uwanka da abokan arziki domin su ma su gani su amfana. Sannan kuma ku ci gaba da mining ɗin TapSwap, duba da yanzu kun ga cewa alamu ne na cewa an kusa kammala shi. So da farko, idan ka shigo TapSwap ɗinka, za ka taɓa nan connect wallet. After ka taɓa connect wallet, zai baka option na shi wallet ɗinka. Misali, in kana using da Ton wallet, Tonkeeper ne, in kuma ba Ton wallet ne, sai ka taɓa. So already ni ina da Tonkeeper, yanzu zan yi clicking akan Tonkeeper. To kamar da ku sani, after ya kawo ka wallet ɗinka na Tonkeeper, kai tsaye zai baka option kamar haka. So misali, idan kana da wallet, ya kamata a ce kuna amfani da different wallet wurin connection. Misali, idan baka wallet ɗinka ƙwara ɗaya ne, ya kamata ka je ka yi add another wallet, kamar nan kenan, ka buɗe wani wallet. Kun gani nan ƙwara biyu nake using da shi. So ba kowane wallet bane nake haɗa shi da wani. So abin da za ka yi shine ka haɗa wallet at least ƙwara biyar, wanda kowane mining ya kamata a ce kana mai create another wallet, ko kuma ka yi creating ƙwara biyu wa'inda wasu mining ɗin wanda ka yarda da su 100% ka ringa using da shi, wanda kuma kake ɗan kokwanto a cikin su, sai ka ringa using da wannan. So abin da za mu yi yanzu shi ni zan yi using da wannan wallet ɗin ne, confirm. So already bayan na taɓa nan, zan taɓa connect wallet. Already wallet ɗina zai riga ya yi connecting. So bayan na taɓa connect wallet, zai buƙaci in sa mai password ɗina da sauransu. So ka riga ka sa wallet ɗinka, zai yi redirecting ɗinka ya dawo da kai baya ainihin mining ɗinka na shi TapSwap. Already wallet ɗin zai riga ya connecting. So abin da za ka yi shine, idan dai wannan farko zai tanka wannan channel ɗin, Allah kada ka mance ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin, sannan ka yi like ɗin wannan bidiyon, share ɗinsa ma ƴan uwanka da abokan arziki domin su ma su gani su amfana. Wannan shine hanyar da ake connecting na wallet na TapSwap. Insha Allah a bidiyon mu na gaba zan muku bayani akan yadda mutum zai ajiye passphrase ɗin shi cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. Duba da yawancin mutanen mu suna rasa passphrase ɗinsu, wannan a wallet passphrase ɗin suna rasa shi ne ta sanadiyar ba su san inda za su ajiye shi ba. Insha Allah zan nuna muku main wuri wanda za ku ajiye shi, wanda ba zai taɓa ɓata ba har abada, in dai ba kai ka yi saki ya ɓace ba. So kada ku mance da liking wannan bidiyon da share ɗinsa, sannan kuma ku taɓa mana subscribe. A daidai nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗa next video.